Ba. To shi yasa ya ce afdalul hula su ne mafificin ɗabi'u da halaye da aka taɓa gani a cikin halittar Allah ta Annabi alaihi salatu wassalam. Yuqassiru fihi alqawlu, a wata nuskar ta ke yuqassiru fihi alqawlu. In aka ce fihi nan, damirin yana koma kan Annabi ne alaihi salamu. Wato magana tana taƙaita, komin yawanta ta gaza inda akan Annabi alaihi salamu za a yi minna daga gare mu. In kuma ka ce yuqassiru fiha, to shi kuma fiha damirin yana koma kan hula, ɗabi'un. Wato ɗabi'un Annabi alaihi salamu maganan mu ta taƙaita, ba za ta iya ba ta haƙƙinta ba, wa ingala ko da magana tamu ta yawaita. Kowane irin abu muka faɗa, ko mun yawansa ko mun rintsinsa, to ba za mu iya ba da haƙƙin siffofin Annabi alaihi salamu da halayensa, ko kuma shi kansa Annabi alaihi salamu ba za mu iya bayarwa ba. Wal akhirul ma'dudu, shine na ƙarshe, al ma'dudu wajen aike, al akhirul ma'dud na ƙarshe a wajen aike, shine a cikin annabawa alaihi salamu shine na ƙarshe da izo. Amma fil fadli awwalan, a wajen falala shine na farko. Dama ya ce shi an ba shi annabta, wa Adamu la munjadilun baina dinatihi. Tun Annabi Adamu yana kwaba a yunƙubu abusa masa rai bai ce ni annabi ne. Shi yasa da Ubangiji ya tashi salati sai ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da manzannin da mala'ikunsa yusalluna 'alan nabi, suna salati ga annabi. Ka sani ba yanzu aka fara ba, tun kafin a halicci Adamu Allah da mala'iku suke salati, ba kuma za su daina ba har abada. Sannan ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Saboda haka fil fadli awwala, a wajen falala shine sama da kowa. An fifita shi akan kusaci, an fifita shi akan yadda, an kuma fifita shi akan ƙauna. Allah ba wanda yake ƙauna kamar Annabi alaihi salamu, ba wanda Allah ya kusanta kamar Annabi alaihi salamu, ba wanda Allah ya yarda da shi kamar Annabi alaihi salatu wassalam. To amma kafin na ƙarasa waɗannan siffofi da halaye na Annabi alaihi salatu wassalamu, wato abin da ake so da mu musulmi in mun karanta mu siffanta da siffofinsa alaihi salam, shine ribar mu, shine ci gabanmu, shine rabautar mu. To da wannan ne za mu zama mutane. Abin da zan sake jan hankalinmu, annabinmu alaihi salamu ya cinye duniya da kyawawan halaye. Kuma kowaye mutum in dai ba shi da arziki ba, ko da kafiri ne, in ba rashin adalci ya sa a ransa ba, sai ya sallama wa Annabi alaihi salam. To amma abin mamaki, yau ka shiga gidajenmu za ka tara babu kyawawan ɗabi'u, ka shiga unguwanninmu babu kyawawan ɗabi'u, ka shiga garurrukanmu babu kyawawan ɗabi'u, ka shiga kasuwanninmu babu kyawawan ɗabi'u, ka shiga mu'amala tsakanin miji da mata babu kyawawan ɗabi'u, tsakanin abokiyar zama da abokiyar zama babu kyawawan ɗabi'u, tsakanin makoci da makoci babu kyawawan ɗabi'u. In aka hau kan titi, wanda duk ya hau titi yake tuka abin hawa shi kaɗai yake da haƙƙi, baya ganin haƙƙin kowa. To ya aka yi maka tsiraita da ɗabi'un da Annabi alaihi yake da su? Muna da awa muna bin sa, amma ba mu da halayensa. Sannan dan ya ja hankalinmu akan wannan, ya yi mana albishir da abu biyu. Ɗaya, da aka tambaye shi me zai tara mutane a aljanna, sai ce a taƙawa wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyawawan halaye su za su sa mutane da yawa shiga aljanna. Sannan sai ya ce aqrabukum minni majalisan yawmal qiyama ahasinukum akhlaqan, wanda suka fi kowa kusa da ni gurin zama ranar tashin alkiyama wanda suka fi kyawawan halaye. To wannan biyun kawai za su sa mu mai ƙoƙari mu ɗabi'antu da ɗabi'o'in Annabi alaihi salam, siffanta da siffofin Annabi alaihi salatu wassalam. Amma in muka nesance su, to an shiga uku.
Sannan kyawawan halaye su ne wanda in aka saka a cikin sikeli gobe alƙiyama suke nauyi. Domin man saqulan mawazinuhu fa me fa huwa fi ishatin radiya, amma man khafar mawazinuhu fa ummuhu hawiya. In dai kana son ayyukan ka su nauyi a gobe alƙiyama, to ka zama kana da kyawawan halaye. In ka yi su shikenan komai zai tafi.